Wani sai ya bugo ya ce maka an ce taurarinsa sun kulle, ma'ana kullewar taurari. To wanda kullewar taurari sai ga ma'anarsa dai kaman komai baya tafiya daidai. Ƙofofi sun kukkulle, komai ya ɗaɗɗaure, bai wani karsashi, bai nishaɗi a komai, al'amura basa gudana mai yanda yake so, musamman ta ɓangaren shigowar wato kuɗi kenan hannunsa. To wanda aikin da ake yi na warware buɗewar taurari wanda shi ake cewa fathul aqadi, fathul aqadi haka malaman suke kiransa, wato aikin neman buɗewar taurari. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban san bidiyon yayi tsawo, don haka ba za mu tsawaita bayanin shi wato me ake nufi da kullewan taurari ɗin ba. To amma dai a dunƙule, an sani Allah Tabaraka wa ta'ala yayi maganan burjai, was sama'i zatil buruj, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, wanda burjan nan ga su nan guda 12 wanda rana tana kewaya su, ko kace kawakibu sayyara, waɗannan Jupiter, Mars, su Neptune da su Sun, su shine rana ɗin Shamas, su Mercury da shauransu suke kewaya su. Wanda kowane mutum da yake yawo akwai sanda aka haife shi, wato akwai time ɗin daidai da burjin wanda shine time ɗinsa, kuma akwai kaukabin da yake cikin yake wannan lokacin, ma'ana yake rabbin sa'a ake cewa. To zaka samu shi lokacin da aka haife ka, horoscope ɗin da yake wannan lokacin da tauraron da yake wannan lokacin, to in aka duba ɗaba'i da wanene da wanene, sai kaga an fitar da wasu abubuwa wanda za su gigita ka su baka mamaki. To kewayawan nan da suke yi, to akwai wani abu da ake cewa kallo. To wannan kallon in suka yi kallo, akwai mai kyau, akwai mai bin mai kyau ɗin, akwai kuma mara kyau ƙwarai, akwai kuma mai bin mara kyau ɗin ƙwarai. To wannan kallayen shi ake cewa kullewar taurari. Saboda haka aikin nan ana yin sa idan mutum ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayi ɗin, insha Allah Tabaraka wa ta'ala aikin suratul muzammil ne, to zai samu fahimtan al'amura. Kuma ina fata monita na wannan feji zai bi wannan karatu, domin ban samu lokaci mun tattauna ba. Haji Sagir. Wannan aiki zaka zaɓi lokaci ko safe ko yamma, kuma kwana 40 ake ana yi. Zaka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 11, sai ka karanta ya muguni, ya muguni ƙafa 1111, sai kuma ka karanta suratul muzammili ƙafa 11. Bayan nan sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 11. To wannan yadda aikin yake kenan. Farko zaka fara salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace siga ƙafa 11, sai ka karanta sunan Allah ya muguni ƙafa 1111, sai ka karanta suratul muzammili ƙafa 11, sai kuma ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 11. Ka zaɓi time ko safe ko yamma, za ka yi kwana 40 kana wannan aikin. Za ka buɗe duk wani ƙwalli da yake tare maka samu da buɗi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.